وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق إلهي طول الليالي.
Ta je, wato ita ma ta gudana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar yaƙin Badar.
قد انفرد من أصحابه لقضاء حاجته.
Alhali Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kaɗe ta gabarin sahabbansa domin biyan buƙatarsa.
تبعه رجل من المنافقين.
Sai wani mutum daga cikin munafukai sai ya saɗaɗa ya bi bayan manzon Allah.
وذكر مثله.
Shi ma ya ambaci irin wancan, ya zare takobinsa ya ce wa manzon Allah, to gani daga ni sai kai, wa zai kare ka? Manzon Allah ya ce Allah. Shi ma takobin ya faɗi. Manzon Allah ya karɓi takobin ya ce, to kai kuma wa zai kare ka? Sai ya ce kun hayar ahizin a ba Rasulullahi, ai kai baka haka, ai kai baka haka, zama fiyayyen mai riko ya Rasulullahi. Manzo Allah ya ce, to atashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullahi? To ka shaida babu abin bauta da cancanta sai Allah, kuma ni manzon Allah ne? Sai ya ce nan fa ɗaya. Manzo Allah mai murmushi kuma ya ba shi takobinsa. To wannan shine kyawun hali na manzon Allah, wanda ya gigita shi ya je wajen mutanensa ya ce ji'tukum min indi khairin nasi. Bai taɓa ganin mai alkhairi, mutumin kirki irin manzon Allah ba. Na zo muku daga wajen wanda ya fi kowa kirki a duk duniya, babu wanda ya fi kirki sama da shi. Wanda wannan shine sababiya ta musuluntarsa. Ya musulunta, ya zo wajen manzon Allah, ya zama sahabi sai sabon manzon Allah. Hanatu ala abdadihi aryahiyatu. Irin wannan kyawawan ɗabi'un na manzon Allah su suka sanya san manzon Allah a cikin zukatan magautansa ma, sallallahu alaihi wasallama.
وقد روي أنه وقع له مثلها في غزوة غطفان.
Hakika an rawaito cewa ma irin wannan ya afku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin yaƙin nan na Gadafanu.
بذي أمر.
A wani guri da ake kira Zi Amari. To irin wannan ma ta faru ga manzon Allah.
مع رجل اسمه دعثور.
Amma tare da wani mutum wanda sunansa Du'usur bin Harisi. Wancan an ce Gausar bin Harisi, wannan kuma Du'usur bin Harisi. Amma wajen wasu malamai sun ce ai duk ɗaya ne. Du'usurin shine Gausaru ɗin dai.
وأن الرجل أسلم.
Cewa shi wannan mutum ya musulunta daga baya.
فلما رجع إلى قومه.
Yayin da ya koma zuwa ga gurin mutanensa.
الذين أغروا.
Wannan da suka cuno shi zuwa ga manzon Allah.
وكان سيدهم وأشجعهم.
Dama ya kasance shine jagoransu kuma ya fi kowa sadaukantaka a cikinsu.
قالوا له أين ما كنت تقول؟
Suka ce, to ina abu nake faɗa? Kana cewa za ka je in Muhammadu ya kaɗe ta za ka masa aika-aika. To ya kuma baka yi masa komai ba, ga kuma ka samu dama da za ka yi masa haka ɗin.
فقال إني نظرت إلى رجل أبيض طويل.
Ya ce ai wallahi ina zuwa kan Muhammadu, wallahi wani sharfaɗe ɗan mutum na gani. Ga shi fari kuma mutumin.
دفع في صدري.
Ina zuwa wannan mutumin shi ya bangaji ƙirjina.
ووقعت لظهري.
Sai na faɗa kan ɗuwawuka na tabar, na koma da baya, na faɗi.
وسقط السيف.
Takobin nawa ma shi ma faɗuwa yayi.
فعرفت أنه ملك.
Na duba na kare wannan dai ba mutum ba ne. Dan girmansa da irin dukan da na ji, wannan ba dukan ɗan adam ba ne. Sai na san cewa mala'ika ne. A taƙaice ma dai in gaya muku, na musulunta ma ni. Allah ya nufe shi da arziki babba.
قيل وفيه نزل يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم الآية.
An ce ma a cikinsa ne wannan aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idza hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum. Karanta wannan aya har ƙarshen ta.
وفي رواية الخطابي.
Ya zaji ruwayan nan da al-Imam al-Khattabi, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
أن غوث بن الحارث المحاربي أراد أن يفتك بالنبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa Gaurasu bin Haris al-Muharibi ya nufi zai kisan gila ga manzon Allah.
فلم يشعر به إلا وهو قائم على رأسه منتصيا سيفه.
Ai manzon Allah bai yi hasashe ba, kawai sai manzon Allah ganin sa iya kansa. Gashi ya zare takobi akan manzon Allah.
فقال اللهم اكفني بما شئت.
Sai manzon Allah ya ce, ya Ubangiji na, ya mai dubun suna, Allah ka isar min sharrinsa da duk abin da ka so.
نعم، فكب من وجهه من زلخة زلخها بين كتفيه.
Kawai sai kif ya kifa a wata fuska. Da sababin wata sokiya da aka soke da shi, aka soke shi da ita. Sai ya ji wani abu kut ya shiga nan ɗinsa. Ya kif ya kifa. Wane mutum? Wallahu ya asmuka ce minan nasi. Ya gama da wallahu ya asmuka.
ونزل سيفه من يده.
Hannun takobin nasa ya faɗi daga hannunsa.
والزلخة وجع الظهر.
Wani ciwo ne na baya da ake kira masokiya. Irin wani ne kama shi saka jigashin ka kamar irin shakin ɗin nan wuta ta jaka.
Ji ket ya ja shi, sai ji ya kiba, ya kasa komai, takobin kuma ya faɗi.
وقيل في قصته غير هذا.
An faɗi wani wannan ba wannan ba a cikin wannan kissa ta sa.
وذكر أن فيه نزلت يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذا هم قوم الآية.
An faɗi cewa wannan aya ma, ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idza hamma qaumun, har zuwa ƙarshen ayar, a cikin sa ma ta sauka.
وقيل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخاف قريشا.
An faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana taka tsantsan da lamarin Qurayshawa, da shi manzon Allah baya jin tsoron kowa in ba malicinsa ba, ba wanda zai tsoro a cikin su.
فلما نزلت هذه الآية استلقى ثم قال: من شاء فليخذلني.
Sanda wallahu ya asmuka ta sauka ga manzon Allah, sai manzon Allah ya rigingine, ya ce wanda iso ya taimake ni, wanda iso ya tabar da ni, tunda Ubangiji na bai tabar da ni ba, sallallahu alaihi wasallama.
وذكر عبد بن حميد.
Al-imam Abdu dan Humaydin, Allah ya kara yarda gare shi, ya faɗa.
قال: كانت حمالة الحطب تضع العظاها وهي جمر على طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Cewa Hammalatul Hadabi, wato Ummu Qabihin, matar Abu Lahabin, ta kasance tana sanya kaya, wato ta icen magarya ko ta tsidau, akan hanyar manzon Allah tare da garwashi, ta inda manzon Allah sama zai bi in ya fito sallah, wai dan manzon Allah ya taka, dan ta cutar da manzon Allah.
فكأنما يدعوها كثيبا أهيلا.
Amma idan manzon Allah ya fito, sai ga ina bi ta kan wannan garwashi, ina bi ta kan wannan ƙayoyi, ka ce ina taka rairayi mai tsananin laushi. Wallahu ya asimuka minan nasi.
وذكر ابن إسحاق عنها.
Al-imam Sahib al-Magazi Ibn Ishaq, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ambata.
أنها لما بلغها نزول تبت يدا أبي لهب وتب.
Cewa yayin da saukar tabbat da Abi Lahabin wa tab ta isarwa ita matar Abu Lahabin din, ta ji abin da Allah ya faɗa a cikin haƙƙinta.
وذكرها بما ذكرها الله مع زوجها من الذم.
Ta ji abin da Allah ya ambace ta da shi tare da mijinta na zargi. Allah ya ce wa mar'atuhu hammalatul hatab fi jidha hablum min masad. Ta ji wannan abin da Allah ya gaya mata na zargin nan.
أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو جالس في المسجد.
Kawai sai ta zo wajen manzon Allah, sai na Rasulullah sama yana zaune a cikin masallaci.
ومعه أبو بكر.
Ga sai na Abubakar Siddiq yana tare da manzon Allah.
وفي يدها فئر من حجارة.
A hannunta akwai ɗan makoɗi na ƙarfe na dutse, ta ɗauko ta zo wajen manzon Allah.
فلما وقفت عليه ما لم تر إلا أبا بكر.
Tana zuwa tana ganin manzon Allah ɗin, amma tana isowa sai ta ga ba manzon Allah sai sai Abubakar ɗin shi kaɗai a gurin.
وأخذ الله تعالى ببصرها عن نبيه.
A jini Allah ya riƙe ganinta gabarin manzon Allah. Ina za ta ga manzon Allah? Idon makauniya za ta ga manzon Allah, kamar inda shi Imam Al-Bukhari yake faɗa: wa ajad lahu amma la tulha qabl fi rafaja alka annaha alwarqa'u. Yawma ja'a al-ghadba taqulu afi mithli min ahmadin yuqalu hija'u. وسلم على من هو للخلق رحمة وتولت وما رأته ومن أين ترى الشمس مقلة أمياء. وسلم على من هو للخلق رحمة صلى الله عليه وسلم. Yace wa tawallat, ta ji ba da baya, Umar atu ba ta ga manzon Allah ba. Ce ta ina muqulatun amya'u, idaniya, kwaye idaniya makauniya za ta ga ash-shams, Muhammadu Shams, za ta ga manzon Allah? Ido makauniya za ta iya ganin rana? Za ta iya gani ba. Sai haka Allah ya kame idanta gaban ganin manzon Allah. Wallahu ya asimuka minan nasi.
وقالت: يا أبا بكر، أين صاحبك؟
Ta ce wa sai na Abubakar, ya Abubakar, ina abokin naka?
فقد بلغني أنه يهجوني.
Dan na samu labarin, wai ta samu labarin manzo Allah ina mata zambo.
والله لو وجدته لضربت بهذا الفئر فاه.
Ta ce wallahi inda na same shi, wallahi wai da sai ta bigi bakin ma'aikin Allah da ainihin wai ɗin wannan ɗan makoɗi ɗin. Haka ta faɗa.
وعن الحكم بن أبي العاص قال:
An karɓo da al-Imam Abul Akam Abi bin Abil Asi ya faɗa.
تواعدنا على النبي صلى الله عليه وسلم حتى إذا رأيناه سمعنا صوتا خلفنا.
Ya ce wata rana wato mun yi alƙawarceceniya, wai za su je su shahada ga manzon Allah, cewa za su kashe manzon Allah. Ya ce sai da muga manzon Allah ɗin ga muga shi suna nufin za su je su yi wannan aika-aika ga manzon Allah, kawai sai muka ji wata murya Wata ƙara, wani ƙaraji a bayanmu.
ما ظننا أنه بقي بتهامة أحد فوقعنا مغشيا علينا.
Wallahi irin ƙarar da muka ji, ba mu ɗauka cewa wani mutum ya ragu a kwazazzaban Maka ba. Irin ƙarar da muka ji, dukkaninmu muka faɗi mun sume baki ɗaya. To ba wani abu ne, wallahu ya sirrin wallahu ya asmuka minan nasi ne da Allah ya kare manzo Allah da shi.
فما أفقنا حتى قضى صلاته.
Ai ba mu farka ba har sai da manzon Allah ya ƙare sallarsa, manzon Allah ya koma zuwa ga ahlinsa, sannan suka farfado, duk sun sume. Allah ya kare wa manzon Allah, ya kare manzon Allah daga sharrin su. Da haka tun daga sanda Allah ya saka masa wallahu ya asmuka minan nasi, annabi bai taɓu ba. Duk wani magauci, duk wani makirci, Allah ya musu wayan kuruna wayan kurullah wallahu khairul makirina.
ثم تواعدنا ليلة أخرى.
Amma ba su dara ba, sai suka ƙara ƙulla a ƙaurceceniya a wani daren daban.
فجئنا حتى إذا رأيناه جاءت الصفا والمروة فحالت بيننا وبينه.
Sai suka zo har sai suka ga manzon Allah ɗin sun taho a guje, kafin su cimma manzon Allah sai dutsen Safa ya zo sai ya kare nan, Marwa ta zo ta kare nan, annabi yana can ɓangaren, su suna nan ɓangaren kuma. Allah ya turo Safa da Marwa suka yi wa manzon Allah shamaki ga waɗannan magauta. To sirrin wallahu ya asmuka ne minan nasi da Allah ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi.
وعن عمر رضي الله عنه.
An karɓo daga sayyidina Umaru, Allah ya kare ya gare shi.
تواعدت أنا وأبو جهم بن حذيفة ليلة.
Yake cewa ni da Abu Jahmin, wato Ibn Huzaifa, mun kulla alƙurceceniya a wani dare na me?
قتل رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wai a wannan dare za su je su yi aika-aika ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فجئنا منزله.
Shikenan suka taho har suka zo masaukin manzan Allah, suka zo gidan manzan Allah.
نعم، فسمعنا له ففتح وقرأ الحاقة ما الحاقة.
Kawai sai na Umaru ya ce sai muka ji manzan Allah yana sallah ya buɗe karanta wannan sura alhaqatu malhaqa.
إلى فهل ترى لهم من باقية.
Suka ji manzan Allah ce fa hal tara lahum min baqiya, ina da gowa suke? An gama da waɗancan Adu, Samudu, Allah manzan Allah ya faɗe su, Allah ya faɗa Qur'ani sai ce fa hal tara lahum min baqiya, ko akwai ragowa ne? Akwai ragowa, kaga ragowa ne?
فضرب أبو جهم على عضد عمر.
Sai Abu Jahmin yadda ki dantsan sai na Umar.
وقال انجو.
Yace kai mi ta kanmu wallahi tsira.
فر هاربين.
Dan haka suka girka a guje suka ɓace. Sun ji abin da Allah ya yi wa na can, kuma Allah ce wai akwai ragowar, kuma ga su sun zo za su yi wai aika aika ga manzo Allah. To kaga ashe ga ragowar kenan a kusa. Saboda haka haiba ta Alqur'ani ta ebe su a guje duk suka ɓace.
كانت من مقدمات إسلام عمر رضي الله عنه.
Wannan yana daga cikin muqaddima ta musulunta sai na Umaru. Dama ya faɗa ya ce da ya toshe kunnensa ma kada iji mai manzo Allah ke karanta na Alqur'ani, baya son iji, tunda an ce sihiri ne, in dai ka ji sai ka bi. To shine ina sai ya ce ya ga baki manzo Allah ina motsawa, sai ya ce kai bara ɗan ji kaɗan. Wai ɗan kaɗan zai ji, bara ɗan ji kaɗan. Sai ya cire wannan auduga da ya toshe kunnensa, sai ya ji daɗin karatun Alƙur'ani da manzo Allah yake yi. Sai ya ce kai wannan waƙa ce. Yana faɗa a zuciyarsa, sai ya ji manzo Allah ce wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minun. Sai ya ce ah, ka kamar ya ji ya bani amsa ai. Sai ya ce to in ba waƙa bace bokanci ne. Sai manzo Allah ce wala bi qawli kahin qalilan ma tazakkarun. Ce ah, ya kuma bani amsa ya ji kenan. To in ba waƙa bace ba bokanci ba ne, me kenan? Sai manzo Allah ce tanzilun min rabbil alamin. To ice wannan shi ya waƙar awwal ma waƙar al-islam fi sadari, farkon abin da ya nauya ya ƙarfafa musulunci a cikin ƙirjina kenan. Shine muqaddima ta musulunta sai na Umaru, Allah ya kare ya gare shi.
ومنه العبرة المشهورة والكفاية التامة عندما أخافته قريش.
Yana ne daga cikin kariyar nan ta Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan izina mashhuriya da irin da isarwar Allah cikakkiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in lokacin da wato Qurayshawa suka dinga tsorata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa za su kashe shi, za su yi masa kaza, za su yi masa kaza.
وأجمعت على قتله وبيته.
Suka ma kudurta aniya bisa ainihin yin wato kisa ga manzon Allah, kuma suka yi manzon Allah wato abin da ake kira kwantan bauna, wai suka kwantan bauna dan su kashe manzon Allah. Amma wane wayam kuruna wayam kurullah wallahu khairul makirina.
خرج عليهم
Da haka wallahu ya asmuka tana nan. Da haka sai manzon Allah ya fito daga gidansa ta gaban su.
فقام على رؤوسهم.
Annabi ya tsaya a kansu.
Kuma gashi suke nema.
وقد ورد الله تعالى على أبصارهم.
Alhali Allah ya yi sabi a bisa maganansu, Allah ya riƙe idan nasu, ba sa ganin manzan Allah.
وذر التراب على رؤوسهم.
Haka nan manzan Allah ya riƙa iba ƙasa yana zubawa a kansu, su ba su ga manzan Allah ba. Allah ya sanya musu bacci, Allah ya rufe idan nasu.
وخلص منهم.
Manzan Allah ya kuɓuta daga sharrinsu.
وحمايته عن رؤيتهم.
To shi ma wannan sirri ne na wallahu ya asmuka minan nasi da Allah ya kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi ɗin nan.
وحمايته عن رؤيتهم في الغار.
Haka nan ina daga cikin kariyar Allah ga manzan Allah, inda Allah ya kare manzan Allah gabarin su ga manzan Allah lokacin da yake cikin wannan kogo na Garu Sauri.
بما هيأ الله له من الآيات.
Da abin da Allah ya shirya wa manzan Allah na mu'jizozi a wannan kogo.
ومن العنكبوت الذي نسج عليه.
Da kuma wannan wato gizo-gizo wannan da isaka a bakin kogon a na da manzan Allah yake ciki da shi sai na Abubakar.
حتى قال أمية بن خلف حين قالوا ندخل الغار.
Har ma Umayyatu dan Khalafin lokacin da suke cewa mu shiga cikin kogon, yake cewa, ya ce da su, Ya ce me ya buƙatar ku cikin shiga wannan kogo?
ما أرى بكم فيه. وعليه من نسج العنكبوت ما أرى.
Yace bayan kuma gashi abin da kuke gani ɗin nan, abin da na saka gizo gizo.
أنه قبل أن يولد محمد.
Yace ni bana ganin wannan sakan nan da na gizo gizo kuke gani, mu manya mun sani, wai su manya, wai tun kafin a haifi manzon Allah wai wannan saka take.
وقفت حمامتان على فم الغار.
Kaga shugaban makaryata. Kuma wannan wato kuciyoyi guda biyu suka tsaya a bakin wannan kogo, su ma bodyguard ne Allah ya turo su bodyguard ga manzon Allah. Ba kuciyoyin ba ne, tsaro ne Allah ya ba manzon Allah. Da haka ba kuciyar bace, kamar inda Imam Rubusi yake faɗa ko: zannul hamama wa zannul ankabuti ala khairul bariyati lam tunsaj wa lan tahumi.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Zannul hamama wa zannul ankabuti ala khairul bariyati lam tunsaj wa lan tahumi.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وقاية الله أغنى عن مضاعفة من الدروع وعن آل من الأطم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا
على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله عليه وسلم. Da haka wannan kuciyoyi tsaro ne Allah ya kawo manzon Allah. Yace sun zaci kuciya, sun zaci wannan saka gizo gizo. Yace can ba kwai ba wannan sakar, wiqayatul lahi ce kawai. Wallahu ya asmuka ce minan nasi.
فقالت قريش لو كان فيها أحد لما كانت هناك الحمام.
Qurayshawa suka ce ai inda da akwai wani a cikin wannan kogo, ai da ba za a samu waɗannan kuciyoyi ba. Yes.
نعم، وقد وقصته مع سراقة بن مالك بن جعشم.
Haka nan da kisan nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da Suraqatu dan Maliki dan Jushimi.
حين الهجرة.
A yayin nan na hijiran manzon Allah.
وقد جعلت قريش فيه وفي أبي بكر العجائل.
Alhali Qurayshawa sun sanya ladaddaki a cikin duk wanda ya zo musu da manzon Allah ko ya zo da sayyidina Abubakar Siddiq.
فأنذر به.
Sai aka sanar da shi cewa ai ga manzon Allah, ga hanyar da ibi, ga kuma ta inda ya fita.
فركب فرسه.
A sai aka ya tsauri ya je hau dokinsa.
واتبعه حتى إذا قرب منه.
Ya bi manzon Allah sai da ya zo dab, ya bi manzon Allah, ya kusa cimma manzon Allah.
دعا عليه النبي صلى الله عليه وسلم فساقت قوائم فرسه.
Sai manzon Allah ya masa bakararar addu'a, sai kafafuwan dokinsa suka kafe a cikin ƙasa.
فخر عنها.
Ya faɗo da kan dokin nasa.
واستقسم بالأزلام.
Ya nemi rabe rabo da ainihin wato kyamara waɗanda suke amfani da su a jahiliya. Ɗaya an rubuta if'al, ɗaya an sa la taf'al, ɗaya kuma babu komai. In aka kaɗa kaɗa, to in ka ɗauko if'al sai ka yi abin, in ka ɗauko la taf'al to ba za ka yi ba, in ka ɗauko wanda babu komai to sai a sake kaɗawa har sai ka ɗauko ɗaya daga cikin biyun can.
فخرج له ما يكره.
Sai abin da yake ƙi ya fito, shine la taf'al ɗin.
ثم ركب ودنا حتى سمع قراءة النبي صلى الله عليه وسلم ولا يلتفت.
Sannan sai ya ƙara hawa, ya ƙara kusantowa har sai da iji wato karatun manzon Allah. Annabi yana tafiya, shi annabi baya waiwaye.
وأبو بكر رضي الله عنه
Saboda ya nutsu da malicinsa. Shi kuma sai na Abubakar yana waiwayawa saboda tausayi da jin kai ga manzon Allah, kada wani abu zo ya samu manzon Allah.
وقال للنبي صلى الله عليه وسلم أوتنا.
Sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zullahi fa an cin mana fa.
فقال لا تهزن إن الله معنا.
Manzon Allah ce a'a, kar ka damu, Allah yana tare da mu.
فساقت ثانية إلى ركبتيها.
Sai wannan wato kafafuwan doki nasa sai ƙara kafewa, kafewa na biyu har zuwa gwiwoyi.
وخر عنها.
Ya faɗo da kan dokin.
فزجرها.
Sai ya ƙara tsawatarwa da dokin nasa.
فنهضت.
Ta ƙara zabura dai.
ولقوا عندها مثل الدخان.
Ina tana zabura, sai kuma ga wani abu ya tashi ya tunnike, kai ka ce hayaƙi ne.
فناداهم بالأمان.
Ya rinka, ya Rasulullahi, al'aman, al'aman, ya Rasulullahi, aminci, aminci, ya manzan Allah.
فكتب له النبي صلى الله عليه وسلم أمانا.
Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta masa aminci din.
كتبه ابن فهيرة.
Wanda an ce Ibn Fuhaira shine ya rubuta din.
وقيل أبو بكر.
An ce da Ibn Fuhaira ya rubuta, sai ya ce a'a, shi bai da rubutunsa ba, sai aka ba sai na Abubakar ya rubuta masa.
وأخبرهم بالأخبار.
Haka ina ya ba wa manzan Allah labari da sai na Abubakar da labarin Qurayshawa da irin neman da suke masa.
وأمره النبي صلى الله عليه وسلم ألا يترك أحدا يلحق بهم.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi da cewa kada ya bar wani ya rusku da su.
فانصرف يقول للناس كفيتم ما هاهنا.
Sai shi wato Zalakatu ya juya yana cewa mutane, to hakika an isar muku da duk abin da yake wannan guri.
وقيل بل قال لهما أراكما.
Ya bari dai an ce ya ce da su, hakika ina ganin kun yi bakar addu'a gare ni.
فدعوا لي فنجا.
To don haka ku yi kyakkyawar addu'a gare ni. Don haka suka yi masa addu'ar, sai ku yi tsira.
ووقع في نفسه ظهور النبي صلى الله عليه وسلم.
Tun daga nan wato rinjayen nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta abu a cikin ransa.
في خبر آخر.
Ya zo a wani hadisin daban.
أن راعيا عرف خبرهما.
Cewa wani makiyayi ya san labarin fitar manzon Allah tare da sayyidina Abubakar, Allah ya kare yadda gare shi.
فخرج يشتد يعلم قريشا.
Ya samu labari wai ga manzon Allah ya fita ta wannan hanya. To wannan makiyayi sai ya fito a guje yana sheka gudu, wai zai je Makka ya je ya ga Qurayshawa, ai ga manzon Allah da sayyidina Abubakar ga hanyar da suka bi. Yana tuba man gudu.
فلما ورد مكة أفرض على قلبه.
Sai da ya gama gudun nasa yana shiga Makka, sai Allah ya saɓi bisa ƙirjin nasa, aka shafe sanin a cikin zuciyarsa.
فما يدري ما يصنع.
Ya ƙara gudu sai da ya je Makan, ina zuwa sai ce wai mai ma zan yi ne? Ya ba manta ba wai mai ma zai yi ne? Duk ya gama kushe gudun nasa. To wallahu ya asmuka ce minan nasi.
ونسي ما خرج له حتى رجع إلى موضعه.
Ya manta ma wai mai kawo shi ma Maka. Sai bayan ya koma inda ya ko ya dawo, ya koma jajinsa, sai tuna bai au, ashe fa gulma zai yi. Zai je ya faɗi ba labarin manzo Allah sai da Abubakar ne. To sai Allah ya mantar da shi.
وجاءوا بما ذكر ابن إسحاق وغيره أبو جهل بصخرة.
Wata rana Abu Jahil ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da sahibul magazi Ibn Ishaq da waninsa suka ambata.
نعم.
Ya zo da wani fan dutse kan manzon Allah.
وهو ساجد.
Alhali manzon Allah yana sallah yana mai sujjada.
وقريش ينظرون ليزرعها عليه.
Ga Qurayshawa an yi dandazo ana kallon Abu Jahil wai zai rotse kan manzon Allah.
فلزقت بيده.
Sai wannan dutse ya dan fare a hannunsa, yayyayyayyayi ya cika, amma dutsen nan ya makale gamgam a hannunsa, ga nauyi ina ta gumi, kuma dutse ya ƙi sakinsa.
ويبست يده إلى عنقه.
Kuma hannayensa ta bushe zuwa ga wuyayikansa, ta zama masa ƙuƙumi, ga hannun ya makale, ga kuma nauyin dutse, kuma dutsen ya ƙi faɗuwa. To bai san sirrin wallahu ya asmuka minan nasu ba.
وأقبل يرجع القهقرى إلى خلفه.
Sai gashi ya zamo ina juyawa da baya baya, ina rubos da baya da baya.
ثم سأله أن يدعو له ففعل.
Kuma daga baya sai ya roƙi manzo Allah ya masa addu'a hannunsa ya miƙe. Manzo Allah kuwa sayyidul rahmati, Imamu rahmati, annabi kuma ya masa addu'a din, hannun nasa kuma ya saki din, sallallahu alaihi wasallam. A zo za a yi maka wannan aika aika, kuma Allah ya jarrabe shi da wannan lamari, amma kuma ya nemi cewa ka yi addu'a ma ya zama ya suku. Kuma haka manzo Allah ya yi masa. Azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, sallallahu alaihi wasallam.
وكان قد تواعد مع قريش بذلك.
Ya kasance sun yi alƙawarceceniya tare da Qurayshawa da cewa zai wa manzon Allah haka, in dai manzon Allah ina sallah, wai zai rotse kan manzon Allah din.
وحلف لئن رآه ليدمغنه.
Ya rantse da cewa in dai ya ga manzon Allah zai rotse kansa.
فسألوه عن شأنه.
Aka ce to me yasa baka rotse din ba?
فذكر أنه عرض لي دونه فحل.
Ya ce kai kun san abin da na gani? Ya ce wallahi wani raƙumi na gani.
ما رأيت مثله قط.
Ga kan na gani, ban ga gangan cikin ba. Ban taɓa ganin raƙumi mai girman irin wannan raƙumi ba.
هم بأن يأكلني.
Wallahi shin yin kaɗan mai cinye ni, kamar ya jamke ni.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم ذاك جبريل.
Na gaya manzo Allah, manzo Allah sai ya ce ai ba raƙumi ba ne, Jibril ne.
لو دنا لأخذه.
Wallahi inda ya zo Jibril da damƙarsa zai, da hannu zai kama shi, saboda zai taɓa annabi Muhammadu, zai taɓa wa Allah masoyinsa.
وذكر السمرقندي.
Al-Imam Abu Layth Samarkandi, Allah ya kare yadda gare shi, ya ambata
أن رجلا من بني المغيرة أتى النبي صلى الله عليه وسلم ليقتله.
cewa wani mutum daga cikin Bani Mugira ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya kashe shi.
فلمس الله على بصره.
Yana zuwa sai ya zo manzon Allah, sai Allah ya shafe idan nasa.
فلم ير النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya yi ta wawuke bai ga manzon Allah ba, sai wawuke yake yi.
وسمع قوله.
Ga maganar manzon Allah yana ji, amma kuma bai gan shi ba.
فرجع إلى أصحابه فلم يروا.
Eh, wallahi sirrin wallahu ya asmuka. Gashi yana jin maganarsa, amma idan ya rufe baya ganin sa. Sai ya koma zuwa ga mutanensa.
فلم يروا.
Su ma da ya koma bai gansu ba. Sai da ya shiga ina tafiya har ita cikin mutanensa, suka ce wane? Sai ya ce au, bai san ma ya zo cikin nasu ba.
وذكر أن في هاتين القصتين نزلت إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا.
An faɗi ma cewa ayan nan inna da Allah fi anaqihim aglalan a cikin sa ma ta sauka. Allah ya sanya musu kukuman nan abu yayi kansu.
ومن ذلك ما ذكره ابن إسحاق في قصته.
Yana ma daga irin wannan abin da Imamu Sahibul Magazi Ibn Ishaq, Allah ya kare yadda gare shi, ya ambata a cikin kissarsa.
خرج إلى بني قريظة في أصحابه.
Yayin da manzo Allah ya fita zuwa ga Bani Quraiza, amma nan sababu kalamin ne na alƙali, ana nufin Banin Nabiri, ba Bani Quraiza ba ne, a cikin dandazo na sahabbansa.
فجلس إلى جدار بعض أعطانهم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna zuwa ga katanga zuwa ta shashin biranen su.
فانبعث عمرو بن جحاش أحدهم يقرأ عليه رهم.
Sai ɗaya daga cikin su da ake kira Amr bin Jahashin ya zabura wai dan ya je jeho dutsen nika akan manzon Allah.
فقام النبي صلى الله عليه وسلم فانصرف إلى المدينة.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya zuwa Madina.
وأعلمهم بقصتهم.
Ya je sanar da sahabbai da kissar abin da Yahuda wannan suka shirya na makirci gare shi dan su jeho dutsen nika wai su halaka manzon Allah.
وقد قيل إن قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم
Hakika ma an faɗa cewa faɗin Allah ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idza hamma qaumun An ce ta sauka ne ma a cikin wannan kissa ita ma.
في هذه القصة نزلت. وحكى السمرقندي.
Al-Imam Abu Layth Samarkandi, Allah ya kare yadda gare shi, ya faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa ga Banin Nabiri.
خرج إلى بني النضير. يستعين في أكل الكلابيين.
Yana neman taimakon su a cikin biyan diya ta wasu mutane guda biyu daga cikin Banu Kilabi.
اللذين قتلهما عمرو بن أمية.
Wanda Amr dan Umayya shine kashe su, ya ɗauka cewa kafirai ne harbiyai, bai san cewa musulmi ne ba.
فقال له حيي بن أخطب اجلس يا أبا القاسم.
Sai Umayya dan Haɗaba ya ce wa manzon Allah, to zauna a nan ya Abul Qasimi.
حتى نطعمك.
Har mu fara ciyar da kai, mu baka abinci tukunna.
ونعطيك ما سألتنا.
Sannan sai mu baka abin da kake roƙon mu, abin da ka zo nema a wajen namu.
فجلس النبي صلى الله عليه وسلم مع أبي بكر وعمر رضي الله عنهما.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sai na Abubakar da sai na Umaru, Allah ya ƙara yadda gare su, suka zauna.
وتآمر حيي معهم على قتله.
Shi kuma Huyayy din sai ya je ya kulla shawara tare da ƴan uwansa Yahudawa akan gafan manzon Allah can, a san yadda za a yi a zo a kashe manzon Allah.
وأعلم جبريل عليه السلام النبي صلى الله عليه وسلم بذلك.
Sai malaika Jibrilu ya sanar da manzon Allah da wannan makirci da suke shirya masa.
فقام كأنه يريد حاجته.
Sai manzon Allah sama sai ya miƙe kai ka ce zai je biya buƙatar sa ne, ita ho ita ho har ya dawo Madina.
وذكر أهل التفسير معنى الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Malaman tafsiri, Allah ya kare yadda gare su, sun faɗi ma'anar wannan hadisi daga sai na Abi Huraira, Allah ya kare yadda gare shi.
أن أبا جهل وعد قريشا لئن رأى محمدا يصلي.
Cewa wato Abu Jahl ya yi wa Qurayshawa alƙawarin inda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, wai zai taka wuyan manzon Allah.
ليطأن رقبته. فلما صلى النبي صلى الله عليه وسلم أعلموا.
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tada sallah, sai suka gaya wa manzon Allah cewa fa to ga Muhammadin can fa ya tada abar ya fara ta.
فأقبل.
Sai ga Abu Jahl ya taho ya ibo ‘yan kallo, wai zai zo ya taka wuyan ma'aikin Allah.
فلما قرب منه ولى هاربا.
Yana zuwa dab da manzon Allah sai aka ga ya juya ya girka a guje, bai karasa ba.
ناكسا على عقبيه.
Ya juya ya girka a guje.
متقيا بيديه.
Yana kariya da hannunsa, sai karewa yake kamar wanda ake tsula bulala, ina kai hannu ina karewa.
فسئل فقال لما دنوت منه أشرفت على خندق نارا.
Aka ce wai Me yasa to baka taka kan nasa ba, kuma mun ga ka juya a guje? Ya ce ai wallahi ina kusantar Muhammadu, wallahi na yi tsinkaye a bisa wani gwalolo ne, ganin wani rami ne zururu tsakanin ni da shi, Kuma cike da wuta wannan ramin yake.
وأهوي فيه.
Kai, kun sani shi kaɗan fan faɗa fa. Shaura kaɗan faɗa cikin wannan ramin.
هولا عظيما.
Kai, na faga bala'i ba ƙarami ba. Wallahu ya asmuka.
وخفق
Ai manzo Allah ba zai taɓu ba. Eh, Allah ya tsare abinsa. Kuma na ji bugawar fuka-fukai.
قد ملأت الأرض.
Ta cika duniya, sai na ji duk duniya ma fa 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 fuka-fukai nake ji kawai.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تلك الملائكة.
Sai manzo Allah ya ce ai waɗannan ba wasu ba ne, mala'iku ne ai. Mala'iku ne ai waɗannan.
لو دنا لاختلفت عضوا عضوا.
Manzo Allah ya ce wallahi inda ya karso, wallahi gaba gaba za su tsinka shi. Da ya karso ya ce zai taɓa ni. In ji manzo Allah ya ce wallahi sai an yi gaba gaba da shi. Manzo Allah wasa ne? Ai ba zai taɓa, ai a taɓa manzo Allah, a taɓa wa Allah manzo Allah. Ai a kiyayi manzon Allah in ana son a zauna da Allah lafiya. Ai ba manzon Allah ba. Wali ma Allah ta fa'i man adali waliyan ko man azali waliyan ko man ahana waliyi faqad baratu bil muharaba. Allah ta yi masoyina waliyina in ka kuskura ka taba min shi, Allah ya ce za mu fito na fito, fito na fito, in ji Allah. Shi Allah ya shirya ka zo ka buga da Allah kaga zaka iya. To waliyi fa kenan, masoyin Allah kawai sibiliyan, ballantana annabin Allah, ballantana kuma shugaban annabawan, shugaban manzanni, ballantana wanda yake gayatul gayati, ƙurin kus, ƙarshen ƙarshe na halittar Allah, hikimatun baligatun maqsuda, manzan Allah kenan. To manzan Allah ya ce wallahi da sai an gutsi gutsi da shi inda ya ƙarso wajena, sallallahu alaihi wasallama.
ثم أنزل على النبي صلى الله عليه وسلم: كلا إن الإنسان ليطغى، إلى آخر السورة.
Sannan Allah ya sauko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kalla innal insana la yatgha har zuwa ƙarshen surar.
ويروى أن شيبة بن عثمان الهجبي أدركه يوم حنين.
An rawaito cewa Shaybatu bin Usman al-Hajabi ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar yaƙin Hunainu, sai ya ga manzon Allah.
وكان حمزة قد قتل أباه وعمه.
Dama sai na Hamza shine ya shahida, ya kashe babansa, ya kashe masa kuma wato amminsa, dan uwan mahaifinsa a filin yaƙi.
فقال: اليوم أدرك ثاري من محمد.
Sai ya ce shikenan, wallahi a yau zan ɗauki fansata akan Muhammadu. Dama sabon sa sai na Hamza amminsa shi ya kashe min uba, shi ya kashe min ammi, ni kuma yau akan Annabi Muhammadu zan fanshi.
فلما اختلط الناس أتاه من خلفه.
Lokacin da mutane aka cuɗanya ana yaƙi kaka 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 ana ta yaƙi, kawai sai ya lallaɓo izagayo ta bayan ma'aikin Allah.
ورفع سيفه ليصبه عليه.
Ya ɗaga kansakalinsa don ya kwara wannan kansakali akan manzon Allah.
نعم، قال: فلما دنوت منه وارتفع إلى شواظ من نار.
Ya ce wallahi ina ƙarasa wajen manzon Allah sai wani tartsatsin wuta kawai irin spark ɗin nan sai ga ya ɗaga ya tashi wanda ya fi walƙiya ma walƙawa.
من البرق. فوليت هاربا.
Don haka sai ya juya ya girka a guje.
وأحس بالنبي صلى الله عليه وسلم فدعاني.
Ashe wannan gudun da yake yi sai na Rasulullah sama an gan shi. Ai bai san cewa manzo Allah basirun ya rama khalfahu min amamihi, mai gani ta gabansa da bayan ba. Sai da haka ya juya shi ina ganin ba a gan shi ba. Sai manzo Allah sallama ya ce yaka dawo.
ووضع يده على صدري.
Da ya zo sai manzo Allah ya ce me kake zantar da zuciyarka? Me a zuciyarka? Ya ce ya Rasulullahi, ai babu komai sai alkhairi. Sai manzo Allah ya murmushi, shi ya ga zuciya ya san me a ciki. Rasulun bi asrarul munafiqi fadihu. Sai manzo Allah sai ya ɗora hannunsa akan kirjinsa.
وهو أبغض الخلق إلي.
Ya ce a lokacin da manzo Allah yake ɗora hannunsa akan kirjina, wallahi shine mafi kiwo halitta a wajensa. Ya fi duk a cikin halittar Allah ba wanda yake ki irin manzon Allah.
فما رفعها إلا وهو أحب الخلق إلي.
Amma wallahi manzon Allah bai ɗauke wannan hannu ba sai da ya zama babu wanda yake so, yake ƙauna, yake so irin Annabi Muhammadu. An juya masa nazara, an masa nazara, sai ya ji kuma ya zo da sharri ya koma da alkhairi, ya zo da ƙiyayya ya koma da soyayya.
وقال لي: أدن فقاتل.
Sai manzo Allah ya ce to dawo kuma nan, fito daga wancan sahun, dawo nan wannan sahun kuma yi yaƙi. Eh, tabi haka ya fito daga can ya dawo nan, to kuma kuka yaƙe su su kuma.
فتقدمت أمامه أضرب بسيفي وأفيه بنفسي.
Yace sai gashi na gabata gaban manzon Allah, ina sara a gaban manzon Allah, ina kiyaye manzon Allah da kaina. Duk inda za a harbo wani abu wajen manzon Allah, sai ni kuma in kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ولو لقيت أبي تلك الساعة لأوقعت به دونه.
Yace wallahi idan da nan na gamu da babana a wannan lokaci, ai wallahi da na yi ciki da shi.
Ce da ya gama da mahaifin nasa. Marhaban, marhaban. Kai, ku tashi ban fada hanya. Masha Allah. Na'am, masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah, masha Allah. To, masha Allah, to ya isa, ya isa. Mun karasa, mun karasa, mun kai ai. To shi ne ya ce a wannan lokaci wallahi da ya ga babansa a sahun makiya manzon Allah, ya ce wallahi da sai na afka masa, sai na afka masa, sai na yi ciki da shi, saboda zuciyarsa ta ciku da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وعن فضالة بن عمرو.
An karɓo daga Fadalatu ɗan Amrin.
قال أردت قتل النبي صلى الله عليه وسلم عام الفتح.
Ya ce shi ma ya nufi kashe manzon Allah a shekarar buɗe Makka. Ya lallaɓo da takobinsa wai don ya kashe sai na Rasulullahi, ya yi shahada ga manzon Allah.
وهو يطوف بالبيت.
Manzon Allah yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba, yana ta ɗawafi, shi kuma yana fakon manzon Allah, yana ɓuya ta inda zai wannan aika aika ga sai na Rasulullahi.
فلما دنوت منه قال أفضالة؟
Ya lallaɓo, ya lallaɓo, kafin ya ƙarasa sai manzon Allah bai waiwaya ba, sai ya ce, "A, Fadalatu ne?" Kaji an ma san sunansa. Sai ya shiru. Ya isa, ya isa. A rage, a daina rabon nan da Allah. Ai ba zo kan rabon ba tukuna. A bari a gama karatu mana. Manzon Allah sai ya ce, "Fadalatu ne?"
قلت نعم.
Sai ya shiru. A ƙarshe, "Fadalatu ne?" Ya ga annabi bai waiwayo ba. Sai ya ɗauka ko canki canka za a yi. Manzon Allah ya ce, "Fadalatu ne?" Sai ya ce, "Eh, shine ya Rasulullahi."
قال ما كنت تحدث به نفسك؟
Sai manzo Allah ya ce, "To me a zuciyarka? Me nan a zuciyarka? Me nake gani? Me nan kake faɗa a zuciyarka?"
قلت لا شيء.
Sai ce, "A, ba komai, ba komai, ba komai yake faɗa." A, ai bai san basirun bi sirril gaibi qabla kiyanihi ba kenan. Annabi ya san abu ne faɗa. Yace sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai murmushi. Dan an san me yake, me ya a zuciyar tasa, an san sharrin da ya ɓoye a zuciyar tasa.
واستغفر لي.
Yace manzo Allah ya nema min gafara.
ووضع يده على صدري.
Sai manzo Allah ya tsora hannunsa akan kirjina.
فسكن قلبي.
Sai zuciyar tasa ta samu nutsuwa.
فوالله ما رفعها حتى ما خلق الله شيئا أحب إلي منه.
Ya ce wallahi da manzo Allah ya tsora hannunsa akan kirjina, annabi bai ɗauke hannun ba, sai da nace a duk duniya Allah bai halicci wata halitta da nake so sama da annabi Muhammadu ba. Wannan ɗora hannun da manzo Allah ya masa kan kirjinsa, Allah ya juya zuciyar daga kiyayya zuwa soyayya, daga kafirci zuwa musulunci. Ya haɗu da wannan nurul ittiba'i da Allah ya ba manzon Allah, da aka ɗora sai aka yi masa jone, aka masa ɗura na wannan nurul ittiba'i. Take Allah ya hawwala shi daga ƙi zuwa soyayya, sallallahu alaihi wasallama.
ومن مشهور ذلك خبر عامر بن الطفيل.
Yana ma daga mashhurin irin wannan labarin na Amiru dan Tufail, shi ma wanda sahabi ne na manzon Allah, shine ƙarshen sahabban manzon Allah wafati. Daga rasuwarsa a duniya ba shauran wani sahabi kuma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وأربد بن قيس.
Da kuma Arbadu dan Qaisin gabanin su musulunta.
حين وفد على النبي صلى الله عليه وسلم.
Lokacin da suka zo suna bakin ban girma zuwa ga manzon Allah a matsayin sun kawo ziyara.
وكان عامر قال له: أنا أشغل عنك وجه محمد.
Ashe wani sharri suka kullo, ba ziyara ce ta gaskiya ba. Sun zo a matsayin cewa kamar baki ne wajen manzon Allah. Amma sai Amiru, shi Amir din, sai yake gaya wa shi Arbadu din, sai ya ce, "Ka gani, zan shagaltar maka da fuskar manzon Allah. Ma'ana zan ɗauki hankalin manzon Allah, mu dinka magana, mu dinka magana. Sai ya shagala.
فاضربه أنت.
Eh, ya shagala da ni ina ta magana, kai kuma ka zagayo ta bayansa, kawai ka sare masa kai." Wai abin da suka shirya za su yi manzon Allah kenan.
فلم يره.
Shi kenan ya je ina ta faman hira, ina ta faman hira, sai iga shi wannan din bai aikata komai ba. Ga shi dai ina zaune ƙiƙam, ga takobi amma bai komai ba.
ففعل شيئا فلما كلمه في ذلك.
Sai i masa sigina, to mana, to mana, sai dai gan shi ya ƙi, wato ani kawai a makale a tsaye kawai haka. Ya ƙi motsawa. Wallahu ya'simuka sirrun, wallahu ya'simuka minan nas. Ya kasa ma motsi, ya kasa ma kowane abu.
قال له: والله ما هممت أن أضربه إلا وجدتك بيني وبينه.
Haka ne ya ƙare hirarsa. Aka tashi aka tafi, ya ce, "Kai ka ba da mu. Mun samu dama ina ta nuna maka, in ne maka sigina. Ka kasa yin komai." Sai ya ce, "Ai baka san me yake faruwa ba." Ya ce, "Me yake faruwa?" Ya ce, "Wallahi idan na taho zan sare ka, sai in ga shi ya koma can ɗin, kuma kai ka dawo nan ɗin. Sai in ga shi ne yake kallo na, kuma kai ne a bayan. Ko kana ganin in cikin shiga a haka kawai? In ma shiga a haka." Wane mutum? Sai Allah rinka juya masa.
Sai ga shi wanda yake gani din, wanda shine Arbadin din, sai ga to ba Arbadin yake gani ba, sai ga manzon Allah yake gani a nan. Shi kuma inda manzon Allah din yake gani yake, sai kuma ga shi Arbadin ne a nan. Sai ya rasa to wai waye annabin ma, waye kuma Arbadin, kai na zai sara? Saboda haka wanda yake ganin zai sara, wanda shine a kusa da shi din, sai ga Arbadin ne. Mai kallon nasa kuma sai ga Annabi Muhammadin ne. To shi ne to kuma in dai kai da kuma sai ne shi kenan, sai shiga haka, sai in maka din.
ومن عصمته له تعالى
To wannan kariyar Allah ce ga manzon Allah. Ina daga cikin kariyar Allah dai har zuwa yau ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
أن كثيرا من اليهود والكهنة أنذروا به.
Cewa tili daga Yahudawa da bokaye sun sanar da bayyanar manzon Allah.
وعينوه لقريش.
Sun ayyana shi ga Qurayshawa cewa wannan shine shugaban farko da na ƙarshe, shine jagora, shine wanda zai kashe ku mazajenku, in mai da matanku gwagware, in mai da ƴaƴanku marayu. Shine wanda ya zo da addinin da Allah shi da yuzhiruhu ala dini kulli, zai rinjayar da shi akan duk wani addini baki ɗaya. Wannan shine Muhammadul Mahi allazi yamhu Allahu bihi al-kubra, kilinar da Allah zai goge kafirci daga duniya baki ɗaya da shi. Saboda haka ku riƙi duk sharrin da za ku yi da makishin za ku yi, kar ku bashi kai labari. Haka suke ga musu kullum, abin da ake faɗa kenan. Amma kariyar Allah ga manzon Allah da Allah ya bashi, wallahu ya asmuka minan nasi, duk wannan kaidi na Yahudu da wannan kaidi na Qurayshawa da wannan kaidi na bokaye ba su iya taɓa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
وأخبروهم بسطوته بهم.
Sun ba su labari da irin tumban manzon Allah gare su.
وحضوهم على قتله.
Sun kwaɗaitar da su akan cewa lallai su ga yadda za su yi su zama sun kashe manzon Allah.
فعصمه الله تعالى حتى بلغ فيه أمره.
Allah ya tsare manzon Allah har dai ainihin ya cika ainihin Umar lamarinsa a cikin manzon Allah.
ومن ذلك نصره بالرعب أمامه مسيرة شهر.
Yana daga kariyar Allah ga manzon Allah, Allah ya taimaki manzon Allah da iska take tafiya gaban manzon Allah tsawon wata guda kafin ya je yaƙi. Allah ya jefa firgici da razani a cikin zukatan duk maƙiya manzon Allah. Shine wannan tasiru riyahu nasari shaharan amamahu fata hasibu zahara fil akmami kullakani. Da zarar an ce ga manzala nan, sai ga duk wani sadauki ya zama kamar fure ne a cikin kusfa. Me ce amin mubarazin ina ƙarshen gado kuma ya buya. To haka wannan duk wannan kariyar Allah ce ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya kare mu dan alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
قال صلى الله عليه
Kamar dai yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ɗan uwa, dama kamar na faɗa, a gurguje za mu karatun, ba za mu tsawaita ba, za mu ainihin tsawaita bayani ba. Dama yau ba ranar karatu bace, ranar neman albarka ce. A jiya an kammala karatu kuma an yi ado in duka da za a yi. Yau rana ce da mun bar wannan warƙoƙi mu kammala a gaban iyayenmu da shugabanninmu da ainihin malamanmu, domin su sa mana albarka kuma su yi mana ainihin nasihohin da za mu ji daga gare su, wanda zai zama shine abin da za mu tafi da shi mu je mu ta aiki tsawon wannan shekara. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya karɓa wannan zama, Allah ya ja mana kwanansa, Allah ya ja mana kwanansu baki ɗaya. Barma shugaba sallallahu alaihi wasallama. Magama mai girma a aikin Bici shi ma ya iso ya karaso a cikin wannan lokaci. To wannan fa kun ga lamari na ma'aikin Allah kenan. Ko ina ake, a duk irin yanda ake, a duk irin halin da ake ciki, to dai ana nan ana tare da mu a cikin wannan lamari na ƙaunar manzon Allah. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ja kwana, Allah ya karɓa barma shugaba sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah. Ashhadu billahi zil ma'ali. Ashhadu billahi zil ma'ali. Ashhadu billahi zil ma'ali. Wa faligil layli wa sabahi. Wa faligil layli wa sabahi. Innaka bi sirri min Quraish. Innaka bi sirri min Quraish. Ya ibn al-mubadda min az-zabahi. Ya ibn al-mubadda min az-zabahi. Urzaita tad'u ila al-yaqini. Urzaita tad'u ila al-yaqini. Turshid lil qalbi wal falahi. Turshid lil qalbi wal falahi. Ashhadu billahi rabbi Musa. Ashhadu billahi rabbi Musa.
إنك أرسلت بالبقاء، إنك أرسلت بالبقاء، فكن جميعي إلى مليك، فكن جميعي إلى مليك يدعو البرايا إلى الفلاح، يدعو البرايا إلى الفلاح، أمانا من الأهوال يا خير عالم بذل من إذا أمره شاء يا لطيف يا من كلما أمل أمر جلا ما دهما يا غياث المستغيثين ويا مبي الحكم إذا ما حكما نفذ الأمر علينا سرعة إنما الأمر علينا أزما وسألنا اللطف منك آجلا يا كريما أنت رب الكرماء وسألنا اللطف منك آجلا يا كريما أنت رب الكرماء وسألنا اللطف منك آجلا يا كريما أنت رب الكرماء وسألنا اللطف منك آجلا يا خليما أنت رب العلماء وسألنا اللطف منك آجلا يا خليما أنت رب العلماء وسأل منك آجلا يا غليما أنت رب العلماء. اللهم صل على المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب. To Allah ya karɓa, Allah ya maimaita mana. Allah ya karɓa, Allah ya maimaita mana. In wa kamar yadda aka saba, inda aka faɗa, alhamdulillah ga gurin yayi cikar kwari da iyayenmu da malamanmu da kuma shugabanninmu, wanda dama kamar yadda aka sani wannan ranar tasu ce. Ba wani abu da za mu saurara face mu ji irin fatan alkhairi da za su yi mana, da kuma irin addu'a da za su yi mana, da kuma kalma ta nasiha wadda za ta amfane mu iya tsawon rayuwarmu. Wannan shine abin da muke fata za mu ji daga gare su in Allah ya yarda. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya karɓi wannan zama, Allah ya karɓi wannan zama tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Allah ya saka wa dukkanin ƴan uwa da alkhairi na dukkanin baƙi na kusa da nesa, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Yanzu ga Malam Tahir zai gaya mana baƙin da muke tare da su a yanzu, kuma ya kaddamar mana su, mu sa masa Allah sa mana albarka.